Bismillah.
Tambaya ta mana akan hadisin Fatima bint Qais. Da lokacin da ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam tana ba shi labarin Abu Jahl da kuma wannan
Muawiya.
Malam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata mata illolin Abu Jahl da kuma Muawiya. Malam, shi wannan khususiyya ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ko kuma yana halarta ga mu ma mutum ya iya yin bayani akan?
A ba khususiyya bace ta annabi. Idan mutum ya tashi tambayar ka shawara kan yana neman aure a gida kaza, kuma ka san akwai wata illa, ya halatta ka faɗa masa, wannan baya cikin giba. Ko ita mace ta nemi shawaran ka kan wani bazawari da ya zo neman ta da aure, ko saurayi ya zo neman ta da aure, kai kuma ka san wata illa ta tare da shi, za ka iya faɗa mata wannan, wannan ya halatta, baya cikin giba. Ina fata an fahimta. Babban hujjar ma'anin cewa ya halatta da shi abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ita kin ga Abu Jahm yana dukan mata, wannan Muawiya kuma baya da halin da zai iya riƙe ki, kaga wannan ba giba bace ba. Ina fata an fahimta. Kuma wannan shi yafi dacewa idan yana cikin nasiha da aka ce addinin nasiha lillahi wa likitabihi wa lirasulihi wa li'a'immatil muslimina wa ammatihim, shine ka faɗa mutum gaskiya abin da ka san zai amfane shi, ka razanar da shi abin da zai iya cutar da shi. Wannan baya cikin babin giba. Duk wanda ya zo neman aure aka san mutum ne na gari, sai a bayyana a ƙarfafa, ya zama nasiha kake wa ita matar dan kar wannan mutum na gari ya kubuce mata. In kuma aka san mutum ba na gari ba ne ba, kuma za a iya faɗin illolinsa. In ta ce duk da haka ta ji ta gani za ta zauna da shi haka, shikenan.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Wace mace a tambaya ne, mace tana halarta ga mutumin da ya biya sadaki kadai, sannan ba tare da tarewa ba, cewa ba tare da an samu taruwan mutane sun zama shaidu a wajen ɗaurin aure ba, shin tana halarta gare shi?
Ba ta halatta gare shi. Bayar da sadaki kaɗai baya nuna mace ta zama halal gare ka, domin shi aure abin da yake ɗaura aure shine siga. Siga kuma kalmomi ne al-ijab wal qabul. Al-ijab min qibali wali al-mar'a wal qabul min qibali az-zawj aw wakili. Wato bayarwa da karɓa shine abin da ke tabbatar da aure. Wannan kalmomi da za a amfani da su na bayarwa daga ɓangaren wakilin amarya da kalmar karɓa daga ango ko wakilinsa, an yi su da niyyar ɗaurin aure, domin inna mal amalu binniyat. To shikenan aure ya tabbata, ya halatta mutum ya sadu da mace idan wannan ta tabbata. Amma idan kawai aka bar sadaki, sadaki ba ijabi da kabuli ba ne ba. Ai ana iya ɗaura aure da ijabi da kabuli kuma babu sadakin, kuma auren yayi. Da nikahu tafwid an yadda cewa wane yana neman wancan da aure, na baka ita, amma nan gaba za mu maka maganar sadakin nawa ne shi zaka biya, za mu faɗa ma nan gaba. Amma dai yanzu ina tabbatar maka na aura maka wanci, ni wakilinta na aura maka. Kai kuma ka tashi ka ce jama'a ni kuma na karɓa, kun shaida maka ce mun zama shaidu, ya halatta ya kusance ta, matarsa ce. Kaga lokacin ba a bayar da sadaki ba, a san ma ko nawa ba ne. Kuma da nassan alqur'ani sunansa aure, da nassan alqur'ani cikin suratul baqara. Ashe shi bayar da sadaki ba shine mai ba, ba shine daurin aure ba. Daurin aure kalma ce take daura shi, kuma wannan kalma dole zanto an yi ta nufin daurin aure. Dan akwai wanda suke dabarar cewa ai idan an je baiko ai abin da ake masu sigar, tunda za a ce mun bayar kuma za a ce mun karɓa. To amma duk wanda ka tambaya, da wanda ya bayar da wanda ya karɓa, tsakaninsu da Allah a lokacin da suke furta wannan kalmar da al'adance suka saba yi, sun furta ta da niyyar ɗaurin aure a cikin zukatansu? Ba wanda zai ce yayi da niyyar haka. Ke sau nawa za a yi baiko da mutum daga baya kuma a zo ba a ɗaura aure da shi ba? Ya sha faruwa. Kuma yarinyar ba a ce ai mijinta ne ya sake ta ba, kuma kai ma baka yi inkari ba. Ya sha faruwa. Saboda haka al'urf muhakkam, ana lura da urfin yadda mutane suka saba gudanar da zantuka tsakaninsu. Kar mu yi son zuciya kawai daga mutum ya je ya kai sadaki an karɓa ya ce mace ta zama matarsa. To domin abin da yake faruwa shine idan mutum ya zo ya ci gaba da saduwa da ita haka, kuma daga baya ta zo ta fita daga ransa, bai zai faru? Sai ce ya fasa aure. A lokacin zai ce ya sake ta ne? Ba ta zai ya sake ta ba, ya fasa aure, a kawo masa sadakinsa. Kaga ba suke yi ba kenan. Saboda haka wannan son zuciya ne. Na san cewa cikin manya akwai waɗanda suka taɓa ba da wannan fatawar, kamar marigayi Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, Allah ya kansa da gafara, ya taɓa ba da fatawa makamancin wannan, ko da shi na magana ne kan baiko, cewa baiko ɗaurin aure ne, domin abin da ake faɗa wajen ɗaurin aure shine ake faɗa wajen idan an je yin baiko. To kaga shi ya gina ne akan kalmomin.
To mu kuma abin da muke izina da shi maganin gunganin sauran malamai manyan magabata da suke cewa abin da ake kallo al-ibratu bil maqasid la bil alfaz, lafuzza din su ba su ake kallo, ma'anonin da ake nufi a zuci. Da aka je bai ko ba je da niyyar ɗaurin aure ba, inna mal amalu kuma bin niyyat wa inna likulli imrin ma nawa. Lafuzza ne al'adance akan faɗa, an bayar an karɓa, Allah sun yi alheri, Allah an bayar, amma daga baya kuma za a zo sadaki, kuma za a zo ɗaurin aure, kuma za a gayyaci mutane da ɗaurin aure. Kaga wancan yanda ba ɗaurin aure kai ba. Sai Allah fahimtar da mu.
Assalamu alaikum. Yake cewa malam, ga shi ne shawarar da manzon Allah ya bayar kan a Muawiya, to kuma ga wani hadisi da ke yawo bakunan mutane akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani ya ce masa talauci ta masa yawa, ya aka ce je ya aure.
Mun sha faɗa cewa wannan hadisin baya da asali. Hadisin cewa wani mutum ya talauci ya masa yawa, manzo Allah ce ya aure. Da ya aure kuma talaucin ya karu sama da na da, manzo Allah ce ka sake yi, kuma ya sake, kuma talaucin ya karu. Kaga daga wannan hadisin ka san ƙarya ne. Da me ya samu ya auren to? Domin da aure sai da tawul, tawul kuma dukiya, wa man lam yastati minkum tawlan an yanke al-musnatul mu'minat mimma malakat aymanukum, wanda bai samu tawul ba, tawul shi da dukiya. To shi ma kun ce talauci ya masa yawa, da ya ma karuwa kuma yi, kuma aka yi samu, kuma kafin ya je ta huɗu muka tuna ya riƙe uku, kuma yana ba su abinci sau uku a yini, ya aka yi wannan wani talauci ne kuma? Ka gano wannan ba gaskiya ba ne ba.
Idan mutum ya ridda bayan 'yan watanni sai ya dawo musulunci, to a nan yaya auren su?
Wannan kan daban da in suna kafirai ne suka musulunta. Duk maganar da muka da muna magana ne akan in suna kafirai suka musulunta. Mace ta riga musulunta muka ce auren ta nan mawquf. Amma idan dukkan su musulmi ne sai miji ya ridda, kaga auren sa ya riga ya mutu. An gane ko? Auren sa ya riga ya mutu.
Tambaya ne shine, in an samu mutum na karatu, za a iya masa sallama kamar karatun Qur'ani ko ba masa sallama ba?
Za a iya masa sallama. Mutumin da yake karatun Qur'ani za ka iya masa sallama, wanda yake cin abinci za ka iya masa sallama, mai alwala duk za ka iya masa sallama. Ba wani nasi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da ya nuna cewa ba a yin sallama ga mai karatu ko mai cin abinci ko mai alwala. Kuma su idan aka musu kuma za su ansa, dan ba a hana ka magana dan kana alwala ba.
Malam na
Ko ba kana cin abinci kuma aka maka sallama kuma za ka ansa. Kawai illa iyakar ka samu yanayin da za ka ansa, ba za ka kware ba. Ko da mutum ya ce assalamu alaikum daidai lokacin kana cikin hadiya ba, kaga ba za ka iya ansa ba, sai ka jira ya gama hadiya sannan ka ce wa alaikum assalam. An gane ko? To mutum na karatun Qur'ani kuma za ka yi masa sallama, assalamu alaikum. Idan ya je ƙarshen aya ya tsaya ya ce wa alaikum assalam, in zai ci gaba kuma ya sake isti'aza ya ci gaba da karatu. Wannan shine abin nan. Sannan kuma ya tabbata ma cikin hadisi annabi na cikin sallah masa bai na masa sallama. Ta zo sami sun san sallah yake yi, sai assalamu alaikum, sai manzo Allah ya daga hannu haka. Ita ce ishara ta mayar da sallama idan mutum na cikin mai sallah, daidai yake da wa alaikum assalam, sai ya ci gaba da sallarsa. To kaga wanda idan har mutum yana cikin sallah ba ana iya masa sallama, me zaka ce idan yana cin abinci ko yana abin da ba za ka sallama? Na.
Wani malami yana karanta tarbiyya a rediyo, da ya zo gurin da ake yake lissafa mutane cewa ba a yi musu sallama, ciki har da mai cin abinci. Wai idan mai cin abinci aka zo aka yi mai sallama ya amsa, to wanda ya sallama kawai ya zo ya sa hannu kamar ya ba shi izinin cin abinci.
A wannan ba gaskiya ba ne ba. Wannan duk suna cikin maganganu din da ba gina su kan hadisi ba, cewa mai ci abinci ba za masa sallama, bayan masa ya kai masa sallama ya amsa kuma kamar ya ce zo ka ci abincin kenan. Ba haka ba ne, ba gaskiya ba ne wannan.
Malai, na hukuncin wanda ya amfani da hannunsa ya fi da mani?
Istimna'i haramun ne. Allah ya nuna hanya ɗaya ce kawai ko biyu za ka iya gamsar da bukatarka. Hanya ta farko matarka ta aure, hanya ta biyu kuma baiwa in kana da ita. Wallazina hum li furujihim hafizuna illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum. Wannan hanyoyin guda biyu ne kawai aka yadda ka biya bukatarka. Wanda suka yi wannan fa innahum ghayru mulumin. Sai Allah ce fa man ibtaga wara zalika, duk wanda ya nemi wata hanya ba waccan ba, fa ulaika humul adun, ina cikin wanda suka ƙetare iyaka. Akwai magana daga wajen wani daga cikin shugabannin malamai, ko Imam Ahmad bin Hanbal ko Imam Abu Hanifa, ɗaya daga cikin su, shi yana ganin za a iya yin istimna'i. Yace domin istimna'i kamar mutum yana fitar da wata rara ce a jikinsa na mani, don duk abin da ya karu a bisa ga bukatan jiki sai ya zama cuta. Yace to in bai fitar ba zai zama cuta.
Ya je yanzu na kuma haramun ne ko baya da aure, to sai istimna idan ya fitar don ya samu lafiyar jiki. Amma wannan fatawar fatawa ce mai rauni, na faɗe ta ne don faɗakarwa. Imam Qurtubi ya kawo cikin tafsirin Qad Aflaha al-Mu'minun wajen wannan wallazina hum li furujihim hafizuna illa ala azwajihim. Da haka dai wannan fatawa ce ba daidai take ba. Jumhurin malamai duk sun yadda haramun ne. Imam Malik ibn Anas da Imam Shafi'i duk sun ce haramun ne yin istimna'i, bai halatta ba.
Wannan kuma malam ya kawo ta ƙarƙashin wannan ya ce Imam Ahmad ya
Yawa, na san dai ɗaya daga cikin biyu, ko Abu Hanifa ko Imam Ahmad.
Yin wannan ya fi zina, shi duka ya ce haramun ne duka biyu. Ko yau ma na jikan ta
Kwarai da
A shi malam ba
Amma ya ce ɗaya ya fi ɗaya, ya ce da ka yi zina gara kai wannan, ya ce dukan su haramun ne.
Dukkan su haramun ne.
Da in mace ta ga illa daga mijinta sai ta ga ba za ta iya ci gaba da zama da shi ba, to har da kayan da ya mata za a mai masa ko kuwa?
Ita ce kaga illa tare da shi wanda ba za ta iya zama da shi ba. To wannan kaya kaga inda rigimar take, ba san me matsayin su kayan ba. Idan sadaki ne to, idan kyauta ce, idan mun ce sadaki ne kaga ai shikenan. To kyauta kuma dai baya halatta kuma da ya kyauta a ƙwace kuma dai duk da haka. Wannan mun karanta a hadisin baya, manzo Allah ya ce mai bayar da kyauta ya ƙwace kamar me, kamar kare ne da zai amai daga baya ya zo ya lashe amansa. Ni kam ina ganin ta riga ta ci duk komai da komai da sadaki da kayanta gaba ɗaya. Me yasa yake faɗan illar yana da ita? Shine wai me amfanin zance? Ba dan mutum zai karya ba fa. Amma sai da mutum ya je zance tun ƙarfe 8 har 12 sai ka sako me ake faɗa. Kuma duk juma'a sai an je a yi shekara ana haka, ai duk abin da ake faɗa zai kare, kuma duk baka faɗa ba mai masu muhimmanci ba.
Wani ya ce na ji sunan wasu daga cikin marwaita hadisi, kama a ce Jahad da wa Masruq da su abin nan Kilab da sauransu. To ma da irin wannan ana iya duban su ko kuma ɗaukan su a sawa yara duba da fasarorin su kila.
Shi suna abin da ake kallo mujarradul alamiya ne. Dan an ce da mutum Masruq mujarradul alamiya ne, dan ya zama alam ga mutum, ko Dahak mujarradul alamiya ake kallo, ba a hararo ma'anarsa lokacin da za a sani. Saboda haka wannan babu laifi, sai dai in ya tana da mummunan ma'ana ne sai a kauce masa.
Ce malam, ya halatta wato mata su yi wa'azi? Domin in ya halatta to a ina ya kamata su yi? Za su yi a tare maza da mata? Domin na ji suna ta magana kan cewa kwata-kwata bai dace ba ce mata su yi wa'azi, ba samu ba lokacin annabi mata suna wa'azi.
Su dai su ce ba su sani ba, bai kamata su ce ba a samu ba. Yana daga cikin ladabin zance lokacin da zaka kore wani abu da kaga bai maka daidai ba, ka ce a iyakacin sani na ban sani ba, a iyakacin sani na babu wannan abu. To wani daga cikin ladabi da malamai suke koyarwa lokacin da zaka kore kowane irin abu, tunda ta iya yawa a samu a wani ɓangare da kai ilimin ka ne bai kai ba, ko fahimtar ka bata kai ba. Yanzu misali mutum ya ce kwata kwata ba taɓa samun mata suna wa'azi ba a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kaga wannan maganar ba gaskiya bace ba, kuskure ne. Asalin mata saba zahirin Qur'ani, domin zahirin Qur'ani yana nuna cewa wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yuqimuna as-salata wa yutuna az-zakata wa yuti'una Allah wa rasulahu ulaika sayarhamuhum Allah inna Allah azizun Hakim. Wannan aya cewa ta mummunai maza da mummunai mata ba'dhum awliya'u ba'd, sashin su abokanan taimako ne ga sashi. Ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, suna umarni da kyakkyawa suna hani daga mummuna. Su mazan kadai ko har mata duk ta safe su. Wa yuqimuna salata, suna tsayar da sallah, mazan kadai ko har mata. Wa yutuna zakata wa yuti'una Allah wa rasula. Sai Allah ce ulaika sayarhamuhumullah, masu irin wannan Allah zai ji kansu, inna Allah azizun Hakim. Bugu da kare wa'ada Allahu al-mu'minina wal mu'minati jannatin tajri min tahtiha al-anhar zuwa ƙarshe, tunda an faɗi can aikin su nan kuma sakamakon su. To kaga zahirin wannan ayar ke. Aisha almajirai ne gare ta, ciki har da Masruq da tambayar ta so yanzu yana cikin ɗaliban Aisha da yake karanta hadisi wurinta. Har ma in ya rawaito hadisi daga wajen sauran malamansa ko cikin sauran matan annabi sai ya faɗi sunayensu. Amma in ya ruwaito daga wajen Aisha Sai ce haddathatni habibatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Idan da ya ce masoyiyar manzon Allah ya shiru, yana nufin Aisha ke. Masruq ɗin namiji ne, malami ne, babba ne, ga kuma Aisha mace ce. Ba wai wa'azi ba, dan da taron wa'azi mace ta wa'azakantar da mata yan uwanta da sai ta karantar da namiji, wanne ne ake ganin in ma za a ce bai halatta bai fi karantarwa? Amma ga shi Masruq ɗalibinta ne.
Kuma hadisi wata ba kowanne ya ji
Ga su Ummu Hisham al-Ansariyya, duk sun shahara cewa waɗannan shahararrun masu wa'azi ne da faɗakarwa, musamman a cikin bani jinsi hinna, a mata yan uwansu, wani lokacin su karantar har da mazaje waɗanda ba nasu. Na manta wani babban malami da Shamsuddin Zahabi ya kawo tarihinsa cikin Siyar A'lamin Nubala, da ya rawaito hadisi daga wajen wata mace, sai mijin ya zo ya ce ai matata ce bata taɓa karantar da shi ba. Sai ce wa ya ce masa ta bata taɓa karantar da ni ba? Lokacin da nake tsayawa bayan katanga ta karanto mun hadisi in tafi, shi yana ina? A an ce wa za su altu muhunna mata'an fasaluhunna min, akwai mata'u din da ya fi hadisin manzon Allah. Ko kwano ya halatta ya tsaya daga bayan katanga ya ce ta yi mun kwano ko a ta ce to balantana kuma hadisin manzon Allah ya ce ku rabu da shi can yana ta wani yin rigimar sa, ni kan hadisi kaza a wurin ta na ji. Irin waɗannan kisoshi idan da za mu ga su suna nan da yawa. A zuwa na aikin hajji wannan na ci karo da wani littafi, wani malami ɗan Indiya ne ya rubuta shi, ba Indiya ne, kamar dai girman Bulugul Maram ɗin nan yake, yana maganar wajibin da ke kan mata na wa'azi da faɗakarwa. Ya taro hadisai da ayoyi da maganganun sahabbai tabi'ai masu tarin yawa ƙwarai da gaske. Ina ga irin wannan kila zan bincika idan yana cikin littattafai na nan, ya kamata masu malamai masu wa'azi ne in ba su ko photostat, in baya ciki kuma insha Allah lokacin zan sake dawowa sai in taho da shi, saboda irin wannan rikicin da yana ganin sai na tuna da rikicin da aka yi ta yi a nan ƙasar tun shekaru nawa da suka wuce, lokacin da aka kafa ƙungiyar Form 1. An yi rikici mai yawan gaske tsakanin Kaduna da Jos. Waɗansu malamai suna ganin kawai wani kafirci kafirci ne da dai waɗansu abubuwa makamanta waɗannan. Ita mace abin da take so a ake so ta zama mai kamala, mai tsare mutuncinta, ta shiga cikin jinsin ƴan uwanta mata ta yi musu wa'azi, wannan wajibi ne. Dai da aka ƙyale su za su mutu da kafirci, za su mutu cikin jahilci. Kuma duk wanda yake rigimar cewa kar mace ta yi wa'azi ɗin nan, har yanzu kuma bai hana mace ta je asibiti ba, bai hana mace ta je gidan biki ba, bai hana mace ta je kaza ba, duk wannan ba haramun ba ne ba, bai hana mace ta je dubiya ba, bai hana mace ta zauna a gida abokin miji ya zo ko mijin baya nan ya zauna da ita su hira, duk wannan babu laifi. Bai hana kaninsa ya je ya zauna da matarsa a yi wasan kanin miji ba, duk wannan babu laifi. Duk wannan babu laifi a kundin satin da ya tashi ya gane ya ganin su. To sai mu kiyaye irin waɗannan al'amura. Ma'ana lokacin da za mu yi magana haramci ko halacci, mu sani fa kamar muna wakiltar Allah da manzansa ne. Wannan ya fi komai haɗari, don wa'azi yana da sauƙi akan fatawa. Lokacin da kace bai halatta wa fatawa kake yi, mai wa'azi ko zai zo faɗakar da kai ne, ya bayan Allah ku ji tsoron Allah, ku kiyaye sallah, ku yi salloli guda biyar cikin jami'i. Wannan duk wa'azi yake, kuskuren da zai yana da sauƙi, wa'azi ne. Amma wanda ya zo ce kaza ya haramta, kaza bai haramta ba, kaza babu shi a musulunci, kaza ba musulunci ba ne, musamman masu zafin addini, mutum ya ce kaza ba musulunci ba ne, saboda kalma ce mai saukin faɗa, dan da nan mutum sai ya faɗe ta yadda ya ga dama. To wannan ya fi abin nan, kamar mutum na wakiltar Allah da manzansa. Akan wannan ne Ibn al-Qayyim ya littafin Ilamul Muwaqqi'ina an Rabbil Alamin, wato sanar da masu yin signature a madadin Allah, su ne masu fatawa, kamar suna signature ne a madadin Ubangiji. Kaga ya kamata mutum ya san yadda zai ajiye matsayin sa kenan. Allah gane da mu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Saboda wani tambaya na shi ne na sha rubutawa ba a taɓa karanta shi ba.
To zai kai haƙuri, ba dai yau tun daga ga zuwa da kai ya fi sako.
Tambayar shi ne game da fatawar da ka bayarwa kan maganar bin sallah.
Kan maganar biyan sallah?
Eh, bin sallah. Akwai wanda muke tare da su suna ikirarin su Ahlus sunna ne, amma za ka ce musu ga masallaci ana suna ce ai ma za ka riga ba da fatawa kowa za ka bi sallah.
Eh.
Da sai je ga masallaci wanda an tabbas wannan masallaci ɗan bidiya ne a masallacin, amma sai su dinga zuwa suna.
A wannan sun ha'inci fatawata. In dai suka ce haka to ba su fahimce ni ba, ya kamata in sake maimaita kenan. Maganar bin sallah ko? Idan an ce musu ku zo ku bi Ahlus sunna sallah, sai ce a mu ba ruwan malam Ja'far ya ce kowa ma zaka iya bi sallah.
Saboda haka mu ba sai mun je masallacin Ahlus sunna ba kwata kwata. Wannan ba fatawa ta bace ba. Abinda muke magana kan cewa mutumin da yake bid'a haramun ne bin sallah ko ba haramun ba ne ba. Cewa ya halatta a biyo bid'a sallah ba shi ke nuna idan ka tashi gari kuma ka ƙyale masallatan Ahlus sunna kai ta nemo sai ka nemo masallacin dan bid'a ba. Kaga idan mutum ya haka ba fatawa ta faɗa ba. Kuma abin da nake jaddada nake ƙara jaddadawa har gobe, da in bi dan bid'a sallah so ɗaya gara in bi Ahlus sunna so 100. Kuma babu yanda za a in bi dan bid'a sallah sai in na nemi Ahlus sunna a kusa da ni na rasa. Muna tafiya da dan bid'a zai sallah, na ga ya iya sallah kuma zai iya bin sa. Ina da hujja na hadisi cikin Bukhari da waɗansu maganganu na malamai da na sahabbai da na tabi'ai da na tabi'ut tabi'ina. Wannan duk ana magana akan mutumin bid'ar da bata riga ta kai shi kafirci ba. Dukkan mutumin da yake da babban bid'ar da ta kai shi kafirci, an faɗakar da shi ya kiji ba abin da zai sa bi sallah. Ina fata an fahimta. Kaga a cikin masu bid'a akwai masu bid'ar zikiri ko bid'ar istighfari ko halala, yi cikin taro a fara tare a kare tare, wannan bid'o'i ne. Akwai masu bid'ar sadakar uku, duk waɗannan bid'o'i ne. Suna da sauƙi idan an kwatanta su da masu bid'ar wahdatul wujud, wanda suke ɗaukar duniyar kowa ma Allah ne. Wannan kan kabihi sallah kai a dungure ba wata sallah da kai, domin Allah dai guda ɗaya ne. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad. Wanda duk ya ɗauka tare da Allah ko wani Allah, kaga ba zai taɓa zama musulmi ba. Ina fata an fahimta. To kaga a cikin sufaye akwai masu wannan aqidar wahdatul wujud, ɗaukar cewa kowa ma Allah ne. Hatta zancen da mutum yake sai ce zancen nan ma Allah ne yake sa. Wa kullu kalamin fil wujud kalamuhu sawa'un alaina nazmuhu nasruhu wa nizamuhu. Sai duk zancen da gani a duniya zancen Allah ne, ko waƙe ne ko zance ne na zube ba a waƙe ba, duk zancen Allah ne. Kaga wannan kuskure ne wanda yake kai mutum zuwa ga kafirci. To kaga abin da fatawa ta kenan ta nuna tun can, dan bid'a da muka ci za bi sallah wanda bid'a sa bata kafirta shi ba, number 1 kenan. Number 2, bin su sallah ja'izanci ne. Idan an ce ja'izi, abin da ya halatta kai ya halatta ka ki. Ba mu kai shi matsayin mustahabbi ba, la ka kai bari ka je ka nemo shi. Ba ko mu daidaita shi da Ahlus sunna ba, la ka ce ka iya bin wannan, ka iya kin bin nan, kai wannan, duk ba faɗi wannan ba. Ita kalmar ja'izin ce kila babu ita a Hausa, shi yasa idan mutum ya tashi isar da ita sai mutane su kasa fahimta ta ba daidai ba. Ina fata an fahimta. Yawwa. Wa alaikum salam. Kaga yanzu misali kamar mutum ya tambaye ka me hukuncin cin abu kaza, ya faɗi wani abu daga cikin nau'ikan abinci, ka ce masa ya halatta, sai ya ribaci wannan fatawar da cewa gobe da ya tashi ba zai kare kumallo ba sai ya nemo wannan abin tun da ka ce ya halatta. Tsakanin da Allah zai fahimci wannan? A kuskure ne wannan kenan. Akwai wanda suke zaluntar fatawa su fahimci abu ba kai da ka faɗa ba, akwai kuma waɗanda suke da son rai irin nasu. Dama sai yana da son zuciyarsa, sai ka ba da fatawar sai kai kusa da abin da yake so, sai ya faɗaɗa ta ya shigar da bukatunsa shi. Atani hawaha qabla an a'rifa al-hawa fa sadafa qalban khaliyan fatamakkana. To wannan shi ne illar ka Allah ganar da mu. Na'am.
Ya ce da kamar tauhid ya halatta da nasi na wata aya Qur'ani. Malam bai faɗa aya.
Ai na ce akwai aya cikin suratul Baqara, la junaha alaykum in talaqtum nisa wa lam tusuna aw tafridu lahunna fariida wa matti'uhunna 'ala al-musi qadruhu wa 'ala al-muqtiri qadruhu mata'an bil ma'ruf haqqan 'ala al-muhsinin. Wa in talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna wa qad faradtum lahunna faridatan fa nisfu ma faradtum illa an ya'funa aw ya'fu alladhi bi yadihi 'uqdatun nikah. Wannan aya ita take nuna nikahut tafwid. Dan Allah ce la junaha alaikum in tallaqtumun nisaa, babu laifi gare ku in kuka saki mata ma lam tamassuhunna, matakar ba ku riga kun fara saduwa da su ba, aw tafridu lahunna farida, matakar ba ku riga kun farlanta musu sadaki ba. Amma ga har kai saki, da babu aure za a magana saki, sai ce wa matti'uhunna, sai ku musu kyautar tamattu, alal musi qadruhu wa alal muqtiri qadruhu. Ka fahimci wannan? To ya kamata ku takaita kada